San Allah ne gaba na biyu ne, aure na biye, uwa da uba suna biye, kaga manzan Allah na biye. Shi aure wanda ija da shi ƙarshe na kunya za isha. Hakin komai in ka tuna, Allah na maka lamuni, to banda hakin aure kuwa. Mai gida da uwar gida in an yi faɗa do annabi da jalla a bar sauran fita, do Allah a bar sauran fita. Amma in an bibiya wataƙila gidan da munafukai. Abin da mai gida yi, a je a faɗi ma uwar gida, sannan ita ba ta bincike. Abin da uwar gida ta yi, a zo a gayawa mai gida, sannan shi baya bincike. Ka san ba a kwana bakwai sai ka ga haso mata haɗu, to daga nan kuma sai rabuwa ta zo. Daga nan kuma in rabuwa ta zo, uwar gida in kin tuna, kwashe kaya naki ne, kiran amalanke naki ne, kwashe kaya naki ne, ki biya su kuɗi a jikinki ne. Su kai kayan kwa gidanku can, a san maki ɗaki ɗan kaɗan. Kin sa kayan sun lankwashe, sannan wasu ma sun tankware, kana wasu ma sun karkace. To kin ga asara ta kice, yan gulma da makircin tsiya masu haddasa tinkin ai tsiya, wannan abu su suka haddasa mai gida dan ba laifinsa ba. Da can kina kwa gidan miji, in dawa wai za ki ci, in tuwon dawa wai za ki yi, mai gida ya tanadi. Tuwon masara in za ki yi, mai gida ya tanadi. In shinkafa za ki ci, mai gida ya tanadi. In dauro ma za ki yi, mai gida ya tanadi. Haka in doya ma za ki ci, mai gida ya tanadi. To yanzu da baki da mai gida, wannan abu duke zaki, mai gida dan ba laifinsa ba, dukin ga asara ta kice. Sannan daɗa wai in kin tuna, da can kina kwa gidan miji, ɗan kwali shi za yi, zanin ɗaurawa shi za yi, shi takalma shi za ya yi, rigar sawa shi za yi, agogo shi za yi, haɗuwa da uba ya kula da su. To yanzu da baki da mai gida duka kin ga asara ta kice, wannan abu duke za ki yi. Kaki bar kwa gidan wancan mijin, kina da kuɗi a jikinki wai fan 100 ko fan 50 kuwa. Kin dawo gidanku kina zaune, sabon bazauri kuma sai ya zo. A yi zancen aure tuntuni, a yi auren daɗa an gama. Tun sabon aure wai daɗa, kina da kuɗi a jikinki wai. Sabon mijin da kika aura kuma kuɗin da kika zo da su gidan, kuɗin ya cinye zannuwanki, duk ya cinye kwanuka kuma duk ya tarkata. Ya bar ki cikin baƙin ciki. Sai tunani wai sannan ya zo da ina kwa gidan wane daɗa, wannan abu wai in na tuna da bai same ni ba.
Uba ga gargaɗi. Uwa da uba ga gargaɗi. Shin auren tilar babu kyau, shi yakan saka yara gantali. Uwa da uba ga gargaɗi, kun ga auren tilar babu kyau, shi yakan saka yara gantali. Domin Allah baya so, annaban Allah ma baya so, domin yayi hani a yi. Malam wannan yarka ce, malam wannan yarka ce ga wanda take so tuntuni dun suna ‘yan yara ƙanƙana. Domin ta saba da shi, shi ma ya saba da ita. Mutumin ku da ka saba da shi ai yana da wuya a raba kuwa. Sai ka ce mata baka ba ta shi, sai wanda kake so za ka ba. In kai auren kariya, in kai mata auren dole wai, sai ka ji ya kuma ta ne. An mun auren dole ne, tun da an mun auren dole ne, to zama a gidan ba dole ai. Sai ka ga ya kuma ta fita, ta je rantani, kan ajima ta je Kano, sai ka ji ta kai Samaru, sai ka ji ta je Hangusau, kan ajima in ka tuna, sai ka ga ta kai Narkuta, shin ko da kuɗin mato ta je, ko babu kuɗin mato ta je. Uwa da uba in kun tuna wannan abu ku kuka haddasa. Idan da kuɗin mato ta je, in babu kuɗin mato ta je, to uwa da uba in kun tuna wannan abu ku kuka haddasa, kun san wannan laifin ku ne. Uwa da uba in kun tuna, ni dai roƙon ku nake ta yi, a ba auren tilan daɗa tun da dai Allah ba ya so kuma annabi ya yi hani a yi. Maganan tafiyan mu Makka, maganan tafiyan mu ko Makka. Shi maganar Tijjani shi ya biya man, shi ya bani rasidi na yi allura. Da ni gama yin allura, na yi fasfo a Kaduna don aikin maka ba ƙarya ba. Sai aka samu a moto, da dai aka samu a moto. Sai ga mu cikin KNO, jallabin nan Dabo, immigration officer da huwa ya yi mana biza. Kwana 6 cip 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 cip. Muna ku Kano da ɗakunyi, ran na bakwai muka tashi, an ka san mu a jirgi. Addu'a an ƙare, Jidda. Ranar na ga jirage dubbai suna shawagi kama da filin yaƙi. Aikin maka ba wasa ba, immigration officer ya hawo jirgin ya karɓi fasfon wannan, ya duba mai shi, ya karɓi fasfon wannan, ya dudduba shi, ya karɓi fasfon wancan, ya dudduba shi. Ya gama duka malam, sai muka sauka a jirgi. Nan haka layi na maza, kun ga nan haka layin mata, nan aikin maka ba ƙarya ba. Sai aka ja muka gane, mun ka tai wani ofis, nan haka layi na maza, nan haka layin mata. Ma'aikata na hukuma sun uku cincin suna kuma bakin taibur. Ka bawa wannan fasfot, idan ya duba shi ne zai ma sayin, ya baka abinka. Idan ya baka abinka, ka shige ka bawa wannan, kana ya cire ma biza, ya baka abinka, ka baiwa wannan, shi tambaye ka maɗauwaf. Idan ka faɗa mai ka sai ya rubuta, ka je ka jira kayanka don aikin maka ba ƙarya ba. Sai ka yi ta jiran kayanka, idan kayan ku ya zo shi, akwai wani ɗakin caji kan da ku ɗau kayanku. Akwai wani ɗakin caji a akoko da mai ƙwaya fa. In an ishe ka da ƙwaya ranan babu ruwana, in ko ba ka da ƙwaya wannan kai ka ji daɗi. Ka shige wajen kayanka. Da ma'aikata na hukuma suna tsaye kan kayanka. Ka bubbuɗe kayanka inda jaka ka tone. In duk wasu dudduba ma in kayan ba wani laifi, ka ɗau kayanka, akwai masaukan baƙi. Ɗaki sun yi 100 kan, sannan kowane ɗaki akwai gado ya yi 10. To sai ka aje kayanka, ka ɗauki cikinka, ka je ka yi canji, ka sai haraminka don aikin maka ba ƙarya ba. Ka sai jakar fasfonka, ko in ka dawo, lotan in ka dawo lokacin faso ya fito. Idan gari ya waye, masu tunanin na yi, masu shiga arbiya su ma suna yi duk dai. Daga nan kuma birnin Jidda, ka yarwala ka yi wanka, ka ɗau haraminka, ka yi rakatun saini da niyyar aikin umra. In lokaci ya ƙure an rufe hanyar Madina kenan. Sai ku hau kuma mota, fason ku gaba ɗai ina hannun direba. Kan ku fice ku a Jidda, tilas an muku sayin zuwan ku Makka, sai an mana sayin. A kai mu gidan kuma ɗanwan, da zuwan mu gidan kuma ɗanwan. Mu alwala mun ƙare, ya haɗa mu da yaro. Gidan ya haɗa mu da yaro, ya kai mu ɗakin Allah, mun yi ɗawafil kuɗinmu. Ga maƙaman Ibrahim, mun yi raka'an sayin a wajen. Mun roƙi fiyayyen sarki wanda babu iri na kullum. Mun yi saba mun marwa, ruwan zanzannin mun sha, Yarba Hausawa, ga na Iran ga taki. Kana ga mutan Pakistan, za ka haɗa har London. Bayan ka har London, Yarba Hausawa, ga na Iran ga taki, aiki ɗan ya kawo mu wani bai jin Hausa kowa. Wani bai jin Hausa kowa. Bayan mun ƙara ɗawafi, Jin Hausarsa in za ku yi magana sai hannu ko ku yi zancen kurma. Amma gangan Bala Stephen na titi ɗan uwanmu, ɗa mai kama ubansa, kowa kama uba kan wannan ya ɗaran magori. Balaraba to yadda dai da Allah, a kowa tuna da Allah, wallahi ya yi riba. A duniya ya samu, a lahira ya samu, gangan Bala Stephen, wallahi ya biya ni. Gangan Bala Stephen, waƙan Bala Stephen. Allah ka san Bala, da wanne ka san Bala, tuntun da ya kashe shi. To Allah ka san abinsa. To Allah ka san abin shi. Haba Bala Stephen Bala, yadda dai da Allah kowa tsaya ma Allah wannan shi ya cire ba, ko da gida da daji. Mijin titi ɗan uwanmu, uban Faruku, ubana, uban su Sale. Shi ne babanmu ne da Sale a gangan Bala Stephen. Allah i taimake shi, Allah i ba shi sa'a, ko da gida da daji, ko da a ofishinsa. Domin ya iya aiki, aikin shi ya biya shi, hatta ko gida da daji, ko da cikin garinmu. Candan suna bayani, Birnin Kano suna jawabi, Birnin Kurgui suna jawabi, Jos suna batunka, Kaduna na batunka, Lagos suna batunka, Zaria na batunka, Birnin Kano suna yi, Kaduna na batunka, sannan aikinka na da kyau. Haba Malam Bala Stephen. PPO Bala Stephen. PPO Bala Stephen. Allah ya taimake shi, sannan Allah shi agaje shi, Allah shi ba shi sa'a, ko da gida da daji. Yara suna bayani, manya suna bayani, mata suna bayani, maza suna zaɗi. Bala Stephen, kai ƙasa gaba ɗaya, wallahi sun yaba ma domin aikin kana da kyawu. Malam Bala Stephen, PPO Bala Stephen. Domin aikin kana da kyawu. Dodo uban Sale. Ba ku sitorin ɗan gayi, ɗan gayi mugun bawa, ina tafiya ya ga yarinya. I say, "Check me, baby." Yarinya sai ta zo. Layi ya tambaye ta lambar gida duk ta bashi, kuma ya soke kuma ya dage. Ɗan gayi mugun bawa. Ashe shegen babu kwaban taba. Sai ya je neman aiki. Kwas, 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 kwas. Ok, enter. Na zo neman aiki, amma aikin ku na gayu ne. Yanke fulawa ko gadin. Ba ni sunkuyo a wajen aiki. Aka ce masa ba aiki. Oh, la ilaha illallah, idan gayi ya raina fata. Excuse oga. No work, no wasko. Kuma sannan babu kuɗin taba. Abeg help me. Kuma ga naira nan an bashi. Ina karɓa ya faɗa kwa gidan dila. Excuse dealer. Three molding. An naɗa kuma an bashi, ɗan gayi ya kame. Ya zuƙa kuma ya hura, ya zuƙa kuma ya hura. Sai ga wani ɗan yaro. Bobtana? Yes. Your daddy don die. Hmm? Yes. Forget. God give aljanna, mu kuma kwana muna easy. Ɗan gayi mugun bawa. Ba abin da idame shi.
Koma ya ɗau yarinyar, sun haɗa ka wajen dancing, ana ta kiɗa kutukun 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 kutukun. To kun girba yan gayi, ba abin da idame shi, bakin wando kamar bakin buhun makaho. An tashi a wajen dancing, giwa kinkima yarinya, ba abin da idame shi. Da ya kinkima yarinya, a kwana a tashi ka wallahi gari kuma ya waye. Ya ɗau rigarsa, ya ɗau wandonsa. "Excuse madam, I am going from aiki, ƙarfe 9 zan aiko yaro, ƙarfe 70 ma ba yaro." Babban sharrin ɗan gaye, ɗan gaye mugun bawa, ba abin da ya dame shi. Ita yarinya ta yi bacci ta farka, ta yi bacci ta farka, ga yunwa ta dame ta, yunwa. Za a yi miki la haula da rubutu ga kuɗin rogo. Sai hamma. Karfe 9 zai aiko yaro, ƙarfe 70 ma ba yaro, kuma ga yunwa ta dame ni. Allah na roƙe ka da ban da sharrin ɗan gaye, ni ɗan gaye ya cuce ni. La ilaha illallah. Ɗan gaye mugun bawa, ba abin da ya dame shi. Ya ɗinki kuma ya share, ya share gari kuma wallahi. Kai abin kuma mamaki, in ka gan shi gidan mata da 'yan kwabbansa guda 10, ƴarsu zai kazu. Yarinya sai ta zo, ya laluba aljihu da 'yan kwabbansa guda 10, ashe kwabban ma sun haɗi. Ya niyyar toshi, sai ya yi wani turanci. Tindin na this, what it is, what it go, it is from well, how about well from 12. Turancin 'yan gaye, ba abin da idame shi. Dan gaye mugun bawa. La ilaha illallah, dan gaye mugun bawa. Kai dan gaye ka kiyaye ni, dan nema in kiyaye ka. Ba abin da ya dame ka, haka ba abin da ya dame ni. Dan gaye mugun bawa. Duniya ba ki gane ɗa ba ke duniya maruɗiya ce. Duniya ba ki gane ɗa ba, to duniya ba ki gangwani ba. Duniya mai ido tsakarka, dan ita ba ta ganin gabanta, da tana ganin gabanta da ta san wanda za ta ɗauko, to duniya ba ta gane ɗa ba. Duniya mai ido tsakarka, yau in ta ɗauki wannan, duniya gobe sai ta jefa. Gobe in ta ɗauki wannan, ta shira sama, sai ka ga kowa ina ta wane cewa ai wane ba kamar tai, to duniya jibi sai ta jefar. Jibi in ta ɗauki wannan, ta cira sama can shi take ganin shi. In sai ka ji kowa ina ta taɗi lallai yau wane ba kamata yi, to duniya shi ta sai ta jefar. Oh. Duniya ba ki gane ɗa ba, duniya mai ido tsakarka, ita ba ta ganin gabanta sai dai ta laluba ta ɗauka, da tana ganin gabanta da ta san wanda za ta ɗauko, ke duniya ba ki gane ɗa ba. Ke duniya ba ki gane ɗa ba. Duniya ba mu san gwani ba. Duniya ba mu san gwani ba, duniya babu tabbatacce. Abin cikinta to ku sani ya fafi ta girma. Ku sani dai abin cikinta to duniya ya fafi ta girma. Wata ran in ta baka daɗi, wata ran sai ta baka haushi. Wata ran in ta baka haushi, duniya sai ta baka daɗi. Ke duniya ba mu san gwani ba. Idan kwa kana taƙama da milki, in ko kwa kana taƙama da ilimi, ko kwa kana taƙama da mali, to kun ji dukiya fa. Oh. To.
Gadonmu ne na farko, mutan da na can na farko tun zamanin da, tun tuntunan da farko, wallahi sun yi wannan, to duniya ta gama da sufa. Kakanin kakaninmu sun yi, akwan a tashi, to duniya ta gama da su kaf. Iyayenmu sun yi, akwan a tashi, to duniya ta gama da su du. Hasali yanzu mu muke yi, to duniya akwan a tashi wutan wataran sai mu bar wa ‘ya'ya, to duniya ta gama da mu fa. Duniya mai kama da ƙwallo. Ke duniya mai kama da ƙwallo, wannan ibaiwa wannan, wannan izo ya ƙwace, wannan ibai ma wannan kanan wannan ibai ma wancan. Duniya kamar shigar rawa ce, in ka taka taka ƙuƙuta sai ka bar waɗansu, to ka tana lokacin su ya zo. Ke duniya kar ki ba mu haushi, ke duniya maruɗiya ce, duniya babu tabbata.
Abin ƙauna annabin Allah, abin ƙauna shi ne burama abin ƙauna. Fatara mai za a lalace ta iya dama ka san rance yunwa mai kai maza kunci ta kashe ba sai da aibu ba. Yau dai burne kamar zaka aiki rani zuwa kaka in gwamnati za ta sa doka shi lebura ba ya karya ta. Aiki yau ne cikin taro ana abu sai ka ce horo in dai Allah ake tsoro da lebura bai talauci ba. Idan tun ba a tsare shi sannan walla a daƙa shi a tara ƙasa a ƙwace ta mota ba za ta motsa ba in lebura bai yi tuƙi ba. Kai wata ran da na ɗauki matona na zo yaƙi ya kamata. Ga lebur za ku satar za ku fito fili ku gwangwanta ku sauka da ni ku ce tura motar ba za na motsa motar ba za ta motsa ba in lebur bai yi turi ba. Dubu tara gyaɗa kamar dala ƙauye da cikin Kano jalla a ɗauki guda a ɗora ta amma ba za ta goce ba. Jirgin ruwa in ya zo kwata, jirgin ruwa ba i saukewa, jirgin ruwa ba i ɗorawa, lebur ne yakan sauke, lebur ne yakan ɗora, da lebur za i sa targa, jirgin ba za i motsa ba. Wai ga wani yan gidan kwano, yana hauka yana yanga da kwanon za a ɓaɓɓalle, katakon a ciccige, a dubi bulo a rurrushe, a sauka da shi a tara mai a kira shi a ce ta ɗora, kun san ba za a ɗora ba. Jirgin sama fankamin wofi ba za ka zuba ka ƙwace ba in lebura bai aiki ba. Nauyin goro dubu nauyin goro nan ya ɗauki guda a bayan sa shi wagun baya hutawa in lebura bai aiki ba. Don haka nan mutanenmu, don haka nan mutanenmu, ku ɗaukaki leburorinmu, ku agaji leburorinmu, ku taimaki leburorinmu, kan su tabbata babu aiki. Ya Allah abin ƙauna annaban Allah abin ƙauna, shi lebura ma abin ƙauna. Fatara mai za a lalace ta iya dama ka san rance yunwa mai kai maza kunci ta kashe ba sai da aibu ba. Yau lebur ne kamar zaka aiki rani zuwa kaka in gwamnati za ta sa doka shi lebura ba ya karya ta. Aiki yau ne cikin taro ana abu sai ka ce horo in dai Allah ake tsoro da lebura bai talauci ba. Idan tun ba a tsare shi sannan walla a daƙa shi a tara ƙasa a ƙwace ta mota ba za ta motsa ba in lebura bai yi tuƙi ba. Kai wata ran da na ɗauki matona na zo yaƙi ya kamata. Ga lebur za ku satar za ku fito fili ku gwangwanta ku sauka da ni ku ce tura motar ba za na motsa motar ba za ta motsa ba in lebur bai yi turi ba. Dubu tara gyaɗa kamar dala ƙauye da cikin.
A ɗauki guda a ɗora ta, amma ba za ta goce ba. Jirgin ruwa in ya zo kwata, jirgin ruwa ba i saukewa, jirgin ruwa ba i ɗorawa, lebura ne yakan sauke, lebura ne yakan ɗora, da lebura za i sa targa, jirgin ba za yi motsa ba. Wai ga wani yayi gidan kwano, yana hauka yana yanga, da kwanan za a ɓaɓɓalle, katakon a ciccige, a dubi bulo a rurrushe, a sauka da shi a tara mai a kira shi a ce ta ɗora, kun san ba za a ɗora ba. Jirgin sama fankamin wofi ba za ka zuba ka ƙwace ba in lebura bai aiki ba. Nauyin gora huhu, dubu nauyin gora huhu nan ya ɗauki guda a bayan sa shi wagun baya hutawa in lebura bai aiki ba. Don haka nan mutanenmu, don haka nan mutanenmu, ku ɗaukaki leburorinmu, ku agaji leburorinmu, ku taimaki leburorinmu, kan su tabbata babu aiki. Kai lebura ko wali ne, aikin da ike na lada ne, ba dan ƙarfin bature ba, da dan ƙarfin bature ne da lebura bai aiki ba. Haka masu tuwo miyar kuka, in za a surfe ta sannan dawar a wanke ta a tuka tuwo miyar kuka, mai tuwo ba za ki saida ba in lebura bai aiki ba. Ina lera da UTC za ka haɗa zuwa janhor su ma ba za su saida ba in lebura bai aiki ba.
Tabaraka Allah magani, annabin Allah na magani, talakawa ma na magani. Don tilan mutuna da ku kaga dan tilan a kula da ku. Tun da jirgin birnin Ingila, jirgin birnin Rashiya, in ya ɗauko kaya kajiya, bakin zai dangana motocin talakawa na tsaye, kaga kayan su ne ke saye, idan talakan ba sai kaga kayan sai ya riɓe a nan. Ku duba cikin Lagos daɗa, ga manyan shaguna, ga manyan kantuna, dan talakawa an kai, idan talakan ba sai kaga kantin dole a rurrufe. Ku duba jiwanin an kafa, sannan gaba ta shu, sallan na shu, babban kantikin su wai kaga dan talakawa an kai, idan talakan ba sai waɗannan dole a rurrufe. Jirgin sama mai rigugin tsiya kaga dan talakawa an kai, dama su ne ke shiga kuma dama su ne ke shiga, idan talakan ba shiga kaga jirgin ba zai tashi ba. Sannan ga wani yayi gida da farko fili ne kawai, yanzu ya yi fandishan, ya yi bulok duk ya gina, ya yi rafta in katuna, ya buga kwano mai yawa, ya yi gidan da farar ƙasa kaga dan talakawa duk ya yi, to idan talakan ba shiga gidan wai sai ya zube a nan. Jirgin ƙasa sannan kun tuna kun gadon talakawa an kai, dama su ne ke shiga, dama su ne za ya kai, to idan talakan ba ya shiga kaga jirgin ba zai tashi ba. Talakawa zan muku gargaɗi, tun da gwamnati na lura da ku, kuma sai ku tuna da ita don ku ƙulla zumunta mu da ku. Talakawa zan muku gargaɗi, kun ga gwamnati na lura da ku, kuma sai ku tuna da idan ku ƙulla zumunci ku da ita duk. Ku taimaki juna kun jiya, ku sa hannu kwano ɗaya don ku yi aiki a ƙasa ɗaya, ku ci da iyali tuntuni.
Talakawa shi in kun tuna, gwamnati na lura da ku. Sannan in kun tuna, gwamnati na lura da ku, ga babban mato ka saya, in ba hanya ya za ka yi? Gwamnati ma kwalta. Tun da gwamnati na lura da ku, ga kwalta ma kekiya, sannan gwamnati ta yi mana motocin talakawa don su hau. Ga kwalta ma kekiya, ka san gwamnati ta yi mana motocin talakawa don su hau. Ga asibitar an gina, in dai baka lafiya, in ciwon huhu kake, in ciwon ƙirji kake, in ciwon hanta kake, in ciwon hanji kake, in ciwon kuciki kake, in ƙafafu sun karye daɗa, in ciwon kaye kake, maza gwamnati na ma magani. Ga asibitar ta gina, sai ka je ka karɓo magani. Dubban jama'a da sun sani. Majalisar Ɗinkin Duniya muna da wakili a can kuma. Majalisar Ɗinkin Duniya muna da wakili a can kuma. Aikin talakawa waye je, Amerika akwai ambassador, Rasha akwai ambassador, Italiya ga ambassador, Amerika akwai ambassador, Geneva akwai ambassador, Holland ga ambassador. Aikin talakawa sun ka idan su kulla zumunci mu da su. Kai gwamnati ta yi mana ƙoƙari, ga information ne ta yi mana, ga information ne ta yi mana. Ta san labari mai yawa ta bai wa gidajen rediyo ƙarfe 7:30 daɗa, wannan wai tilar ne mu ji. Wai ga makarantu ta gina, da farko ga university, biyu ne ta yi secondary, sannan har da middle school, shauran makarantu cikin ƙasa sannan.